Dukiyarka haramun ne a taba, ko sarki ko gwamna ko shugaban kasa ko wane ne, saboda addinin Musulunci ya yarda da mallaka, kuma hanyoyin mallaka an sani: gado, kyauta, sana'a, kasuwanci, noma, mai da mai. Ka mallaki dukiyarka ko ka gada wajen iyayenka da kakanninka, har ba wanda isa ya zo ya taba maka wannan dukiyar, sai dai in shugaba ne, kuma ba ya ba kanshi ba ko bi son zuciya ko ya ba wanda yake so ko yan siyasa fatinsa ba. A'a, waje ne kake da shi, al'umma suna bukatan wajen, a yi masallaci ko a yi makaranta ko a yi famfo ko a yi abin da al'umma za su fa'idantu, sai a neme ka da izininka a canza ma wanda bai gaza wannan wajen ba, sai a karɓi wajen a yi ma al'umma. Amma ya karɓa dai yana gwamna ko yana shugaban ko yana menene, wallahi akwai hisabi ranar lahira. Kuma kai da jin daɗin rayuwa har abada ba za ka taɓa jin daɗin rayuwa ba. Saboda me? Ka cuci bawan Allah. Ba a baka izini don kana da mulki ka cuci talakawanka ba. Wa'alamu, ku sani, anna amwalakum, dukiyarku, dukiya, kuɗi, kasa, gida, gona, mai dawa ana ce musu amwal, wadima'akum, da jininku, haramun, haramun ne a zubar da jini, jinin musulmi haramun ne a zubar da jini, saboda kai bukatanka, saboda menenenka, saboda menene, haramun ne ka sa a zubar da jinin menene. Haramun ne ka sa a zubar da jini saboda bukatanka, ko ku hada su zubar da jini mutane, ko a sa a je a kashe mutane saboda siyasa ta zo, a masu tsafi, masu kaza da kaza, haramun ne a zubar da jinin mutane. Kar ana ɗora ka akan shugabanci, shugaban kasa ko gwamna ko minista ko wane ne, abin da ke wajibi akan ka, ka kare ma mutane mai mutuncinsu, rayukansu, addininsu, mutuncinsu, hankulansu. Wannan alkulliyatul khamsa au kulliyatul sitt, abin da yake wajibi kenan a kanka. Sai ka je ka bar wannan baki ɗaya, sai abi ai tattalin arziki, ai economy, saboda Turawa su rayuwarsu duka economy, tattalin arziki ne, tattalin arziki ne. Yanzu kuma suke tsiyacewa, suna talaucewa, suna komai. Kai ma ka zo ban da tattalin arziki, ba abin da yake damunka. In ban tara kuɗi ba zai siyasa ba zan sake ci ba, in ban tara kuɗi ba ba za a wulaƙanta ni, in ban tara kuɗi ba za a yi min kaza, za a yi min kaza. To sai ya zama na duk hanyar da za ka samu kuɗi ita za ka bi. Ai ka ɗebo mu kanka abin da ya fi ƙarfinka. Aka ce ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ko magana ka faɗa akwai wanda ya rubuta, balle ka wawashi dukiyar al'umma, ko ka wawashi dukiyar ƙasa, ko ka wawashi kaza kaza kaza, duk suna nan rubuce. Za ka zo ranar lahira ka gansu ga su nan. Ma li hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsa. Dan gonan su da muka karɓa kuma shine har yanzu ya zo gashi ya biyo da lahira. Gona ƙwaya ɗaya, filin su, gida, menene, wani irin mala'iku me yake nan, komai sai ya zo, har bironsu da na ɗauka a makaranta gashi nan. A tun da ka balaga, da aka haife ka kai rayuwarka, daga ran da ka balaga ran akwai mala'iku biyu da safe, biyu da yamma. Da safe biyu za su sauko, duk abin da kake suna rubutawa. Da yamma sun gama su riƙe fayilin su hau sama, wa'yansu kuma za su sauko da wani fayilin. Haka za a taimaka har ranar mutuwarka. Ka sani ko baka sani ba, ka yadda ko baka yadda ba, su suna nan suna yi. Ranar lahira shine za zo, iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Ya za a yi su rubuta ko a gashi nan waya ɗaya, ma'ana gashi wannan ɗan kankanin abu zaka sa alkur, zaka sa komai a ciki. Kuma tsarin mala'iku, ka'idar rayuwar mala'iku ai daban ce da abin da ake. Iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Kana karɓa sai ka buɗe, sai ga wannan, ga wannan, ga wannan, ga wannan. Zai ma li hadha al-kitab, wani irin shumammen littafi, la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Ba babba ba ƙarami sai ya rubuta gashi nan, ya kirgi duk gasu nan. Wa wajadu ma amilu hadiran, za su samu abin da suka aiwatar gashi nan hadiran la ghaiban. Wala yazlimu rabbuka ahada.